Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 57. A wannan karon zamu tattauna game da yunkurin guduwa da tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad yayi ta hanyar baiwa wasu mutane cin hanci domin su kubatar da shi. Haka zalika za mu cike muku da ta'aliƙin babban malamin addinin musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa game da mummunan abin da ya faru a Filistinu na mummunan harin da Isra'ila ta kai akan asibitin Ma'amadani, wanda ya sanadiyar mutuwar mata da yara da wasu daga cikin mazaje, wanda adadin su ya kai kusan mutum 700, yayin da wasu ke cewa ma adadin ya kai kusan mutum 1000. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A daidai lokacin da duniya ta shagaltu da rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, wani abu ya faru a ƙasar Nijar wanda a ɗabi'a yakan ɗauki hankali tun daga fara wannan rikici, kuma duniya ta ta kace na ce a kai. Sai dai shagaltuwar kafafen yaɗa labarai da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ya yi tasiri wajen ɗauke hankalin mutane daga tattauna akan wannan batu, shine yunƙurin guduwar Muhammad Bazoum, kamar yadda kafafen yaɗa labaran Nijar suka bayyana cewa an kama wasu adadi na mutane kuma ana ci gaba da gudanar da bincike akan su waɗanda suka yi yunƙurin guduwa da Muhammad Bazoum, waɗanda ake zargin cewa ya ba su cin hanci ne domin su kuɓutar da shi. Kanal Manjo Amadu, kakakin sojojin Nijar, ke cewa yau Alhamis 19 ga watan Oktoba shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 3 na dare, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa da masu ziyara biyu sun yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Wannan yunƙuri bai yi nasara ba. Ɗaya daga cikin al'ummar Nijar ya nuna cewa abin nan da ya faru dalili ne ƙarara da yake tabbatarwa da 'yan Nijar cewa tsugunne bata ƙare ba. Kada a ruɗu da cewa an kori Faransa a zaci cewa an gama da matsalar, a'a, akwai sauran matsaloli. Domin ko akwai matsalolin cikin gida ire-iren waɗannan waɗanda za su iya tasowa daga wasu daga cikin maciya amanar ƙasa waɗanda jarabar son abin duniya ya rufe musu ido.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan dai kuna lahiya, ina gaishe ku. Labari da kowa yake jira, babban magana, labarin Nijar yau. Duk wanda yake da bin labarin Nijar yau ya gani cewa akwai wata hayaniya da ta taso a nan cikin Niamey. Har yanzu dai a maganan da muke, bayani official daga hukuma bai hito ba. Amma maganan da ake ciki duka dai labarin da ya hito daga ma wasu mutane wanda aminai ne dai. Wasu cikin mutanen da suke cikin wurin da ake tsare da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, aka ce ya ma wasu a cikinsu alƙawalin kuɗaɗuka masu yawa domin su hidda shi. Kuma a cikinsu wasu sun nemi su hidda shi a gudu da shi daga inda ake tsare da shi nan. To alhamdulillah, akwai service de renseignement, sojawa CNSP sun gano wannan wasan da aka tado a yi, tarzoma nan da aka taso a yi, a fitina nan da aka so a yi, sai suka samu suka tsaida wannan abun, bai yi nasara ba, ba a yi shi ba. Mutanen nan da suka yi wannan abun suna da alaƙa da wasu mutane Nigerian kuma da étranger, wasu a cikin gida kuma wasu suna wajen Niger. A cikin wanda suke cikin gida an kakkama mutane da yawa, shine har kuka gani motoci dai da suka hita da komando cikin motoci blindé, yawanci hotuna da bidiyo da ya hito abin da ya faru a anguwan Cangarai, kakkama duka wa'innan wanda suka nemi su tado fitina nan ne aka yi ta yi. Yanzu a dai labarin da ya iso mana, a maganan da ake yanzu, ana nan ana bincike duka wa'innan mutanen da aka kama, ana musu tambayoyi. Wasu wanda aka sa hannu har sun faɗi ma gaskiyan da su wane ne suke mu'amala, su wane ne suka sa su su yi wannan abun. Amma dai alhamdulillah, a yanzu dai kamar yadda kuka sani, abun ya lumfasa lahiya lau. Amma labari official zai hito daga gouvernement, zai hito daga hukuma idan wannan bincike, wannan investigation sun ƙare, don kowa ya san abun da yake faruwa. Shine maganan da kullum nake, Nigerian wallahi bata ƙare ba. Matsalan mu dama wanda na ce zan mu fuskanta shine cewa a samu a ciki mutanen da ake yarda da su, wasu su hito ko kuma wasu 'yan son duniya.
Su je a musu alƙawalin wasu kuɗi ko kuma wani abu daban, su nemi su zo su ɓata tafiyan da yanzu da ake yi. To addu'a ya kamata mu ƙare, kuma mu Nijeriyan kanmu ya ƙara wayewa da cewa gaskiya dai kam duk wanda ya nemi ya taso mana tarzoma, alhamdulillah na yau za mu iya cewa ta huce lahiya, amma mu ƙara kula gaba. Wallahi sanyi sanyi ba ta yi sanyi ba, yanzu ne za a fara sa mana fitinoni da yawa a cikin ƙasa. To sai mu yi ta addu'a, kuma mu yi sensibilizan kanmu, kuma mu nuna ma kowa da cewa mu fa yanzu in aka taɓa mana ƙasa ko kuma in aka zo a tada mana tarzoma, mu dukan mu zan mu hito. Allah ya kare mana ƙasa, kuma dukka wani mai son ƙasanmu da sauran ƙasashe 'yan uwanmu da shari, Allah ya maida musu sharrinsu a kansu ya koma musu. Allah ya kare mu gaba ɗaya, ya kare shugabanninmu, ya kare wannan tafiya da ake yi insha Allahu don mu samu incin kanmu bi iznillah. Wannan shine dai abin da ya faru. Daga wasu labari sun ƙara hitawa, insha Allah zan mu baku. Sai in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shakka waɗannan maganganu ne masu kyau. Addu'a ita ce mafi kyawun abin da ya kamata al'ummar Nijar su mai da kai. Ita ma kuma gwamnatin soji muna ba ta shawara da ta ƙara takatsantsan, ta ƙara sanya tsaro domin kare kanta daga farmakin makiya ko zagon ƙasar su. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa game da ta'aliƙin da ya kan abin da ya shafi batun Gabas ta Tsakiya, musamman abin da ya shafi mummunan farmakin da 'yan ta'adda suka kai akan al'ummar musulmai da ke tattara a cikin asibitin Ma'amadani da ke birnin Gaza. Haka zalika malam ya yi tsokaci game da halayen Yahudawa a jiya da yau, da irin yadda suka wahalar da annabawa, da irin yadda suke yaɗa ɓanna a ban ƙasa.
Yanzu ka duba ka ga irin barnar da suka yi jiya, asibiti ce maƙare da mutane, asibitin ma ta Kiristoci ce, amma mutane sun cika ta, an je ana neman mafaka a tsakiyar Gaza, suka sakarwa asibitin nan bom, sama da mutum 1000 sun mutu a jiya kadai, yara da manya da mata da tsofaffi da marasa lafiya. Lokacin da suka yi barnar sai suka fito suna cewa ai sun musu gargaɗin cewa su fita za su sako bom, suka ƙi bin gargaɗin su. Wannan shine farkon abin da Isra'ila suka faɗa. Da suka ji duniya ta yi ca ana ta tsire musu albarka, sai suka ce ba su bane, ‘yan jihadi ne suka harbo rocket ya kuskure ya zo ya daki asibitin. Yanzu ƙaryar da suke yaɗawa kenan. Amma da farko fa sai da suka fitar da sanarwa cewa ai sun yi gargaɗi, amma ba a ji gargaɗin su ba, aka ƙi fita a bar musu asibitin su rushe ta. Amma da suka ji duniya an yi ca saboda gagawawaki na yara da ƙananan da mata ana ta fito da su, suka ga la'antar ta yi yawa, sai suka da suka janye, suka ce su ba su bane, ai ba daga sama aka jeho abin ba. Tare da cewa tun da suka fara wannan abin nan, bama-baman da suka fara rugudan wuta ta sama 7 ga wannan watan, tun da suka fara ba su tsagaita ba, kuma babu inda ba sa jefa bambai. Sun jefa a asibitoci, sun jefa a masallatai, sun jefa a gidaje ba iyaka. Kai hatta ambulance wannan da take ɗauko marasa lafiya sun harbi, sun jefa ambulance tafi 10 wacce ke ɗaukan mara lafiya za ta kai su inda za a yi musu magani. To waɗanda suka yi wannan, ko tun wajen kwana 3 na ji ana lissafin asibitocin da suka sakarwa bom sun kai wajen guda 4. Amma yanzu kaji suna ba su bane, kamar ba su suke yi ba. To sun yi wa irin wannan barna. Shi da abin da Allah ce wa yas'auna fil ardi fasadi, suna yaɗa barna a bayan ƙasa. Haka suka addabi Turawa ta hanyar zalunci da makirci da yaudara da kuma ta'amuli da riba. In san hatta tsarin banki su suka fara kawo shi duniya. Shi yasa ba ta yadda za ka iya tsaftace tsarin banki da riba. Duk da kai, duk da ka so kai islamization ɗinsa, to ba zai zama musulmi 100% ba, saboda ƙirƙirar Yahudu ce. Za ka dai ‘yan dabarunka ɗan kakkange wasu abubuwa, amma wani abin sai ribar ta shigo. Yana ita ‘yan dabaru. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi fushi da su.
Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi wa ba'u bighadabin 'ala ghadab wa lil kafirin 'adhabun muhin. Yayin da littafi ya zo musu, shine Alqur'ani, wanda yake tabbatar da abin da yake hannunsu, ita ce at-Taura. Abin da Alqur'ani ya zo yana karantarwa shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya karantar. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, ada kafin saukar Alqur'ani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna roƙon nasara akan waɗanda suka kafirta da shi, da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo sai suka kafirce masa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, Allah ce fala'natullahi 'ala al-kafirin, Allah ya la'anci kafirai, wato su waɗannan mutane. Bi'sa mashtaru bihi anfusahum, tar da abin da suka sai da kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, wato su kafirce wa abin da Allah ya sauka, baghyan, dan hassadar an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha, dan kawai hassadar Allah ya saukar da wani abu na falalarsa akan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, suka koma da fishi akan fishi. Haka Allah subhanahu wataala ya fishi da su. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ci baka ga waɗanda suka jibinci mutanen da Allah ya fishi da su ba? Ya ayyuhal ladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku jibinci mutanen da Allah ya fishi da su. Allah subhanahu wataala ya fishi da su, sun cancanci fishin Allah subhanahu wataala, su ne al-maghdubi alaihim. Allah ya fishi da su. Sannan Allah ya la'ance su saboda sun kaucewa hanya madaidaiciya wadda annabawansu suka tafi a kanta. Sun ƙi bin wannan hanyar tare da cewa sun santa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Abinda suke yi, sun san abinda suke yi ɗin nan ƙarya ne, ƙarya ne, tsabar ƙarya ce. Shi yasa za ga a tarihin Bayahude bai da maka shiga addininsa ba, saboda ya san ƙarya yake, bata maka lokaci kawai zai yi. Su a gurinsu kawai ko wace hanya kake bi, in dai ka yi daidai kawai zaka shiga, kowane addini kake zaka shiga aljanna, kamar yadda yanzu suke da'awa, duk da cewa a da can ba haka suke cewa ba. Dan su suna ga zaɓaɓɓun Allah ne, Allah subhanahu wataala ya su ƴaƴansa ne kuma su yake so. Qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu, wai su ne ƴaƴan Allah kuma su Allah yake so. Allah ya la'ance su ba dan komai ba saboda miyagun aƙidunsu da irin mu'amala da suka riƙa yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Suka dubi Ubangiji suka ce faƙiri ne, wai dan sun ji Annabi yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, sai da cewa yayi zai ba wa Allah kyakkyawar rance, sai suka ce ashe ma Allah faƙiri ne, rance yake nema mu bashi. Ce laqad sami'a Allahu alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil 'abid. Allah ce hakika Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Allah ce sanaktu ma qalu, za da sannu za mu rubuta abin nan da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq, da kuma kashe annabawa da suka riƙe ba tare da laifi ba. Wa naqulu zuqu azab al-hariq, ko mu ce da su ku ɗanɗani azabar gobara saboda irin aika ku. Su ne waɗanda suka dubi Ubangiji suka ce hannunsa a ƙuƙume yake, wato marowaci ne. Ka duba saboda tsabar lalacewa, ba wai su ce marowaci ba, a sai suka zaɓi wata ibara, wani salo na magana don su ƙara wulaƙanta Ubangiji. وقالت اليهود يد الله مغلولة Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Yahuda suka ce hannun Allah a kunce yake, wato baya sakin hannu, baya bayarwa. Ka duba duk ni'imar da ya musu, amma wai su ce wasu wai baya bayarwa. Allah ce ghullat aydihim, hannunsu ne a kunce, wa lu'inu bima qalu, kuma Allah la'ance su akan magana da suka faɗa. Allah ya la'ance su akan nan. Allah ya la'ance su saboda yadda za su iya fifita wani musulmi akan musulmi, duk da sun san cewa musulmi sun fi kusa da su ta fuskar tauhidi, ba za su zama ɗaya da nasara ba. A yanzu haka ba Yahudi a gurinsa ba nasare mai bautar gumaka ne, idol worshippers suke ce musu, masu bautar gumaka. Sun yarda cewa musulmi sun fi tauhidi. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Ka'ab ibn al-Ashraf ya je Makka ya haɗu da manyan Qurayshawa, sai suke gaya masa, suke koka musu shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, har suke tambaye shi, yanzu mu ɗinnan da muke, mu Qurayshawa da muke wannan bautar gumaka da sauransu, da mu da waɗancan musulmin da suka ce Allah kaɗai za su bautawa, wane ne ya fi a gurinku? Qurayshawa suke tambayar Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa na Madina a wancan lokacin. Wai da su masu bautar gumaka da musulmi da suka ɗayanta Allah suke tambayar sa cewa wane ne ya fi a gunsu? Sai ce ina, ai kun fi waɗancan shari'a, kun fi su, shi su ɓatattu ne. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu baka ga waɗanda suka yi imani bil jibti, da jibtu da ɗagutu ba. Jibt shine san zuciya, da ɗagutu wani abin da ake bauta ba Allah ba. Wa yaquluna allazina kafaru, har suke ce ma waɗanda suka kafirta, ha'ula'i, waɗannan kafiran, ahda min allazina amanu sabila, sun fi waɗanda suka bi imani bin hanya madaidaiciya, bin hanyar shari'a. Allah ce ulaika allazina la'ana Allah, waɗannan su ne Allah ya la'ance su, su ne Allah ya tsine musu. Man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Wanda duk Allah ya tsine masa kuwa, to fa za ka taɓa samu wanda zai taimake shi ya ƙwace shi daga hannun Allah ba. Su ne suka shahara da kashe annabawa. Annabawansu da suke zuwa musu da gaskiya, da zarar suka zo da abin da ya saba wa san zuciyarsu, sai su kashe annabin Allah. Afa kullama ahadu ahadan, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Ce yanzu ashe duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zukatanku ba sa so, sai ku yi girman kai, wasu ku kashe su, wasu ku ƙaryata su, wasu kuma ku kashe su. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙalubalancin su. Falima taqtuluna anbiya Allah in kuntum sadiqin. Alladhina qalu inna Allah ahida ilayna alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Annaba sun zo muku bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, da abinda ma kuka faɗa kuka ce kuna so, sun zo muku da su, dan me kuka kashe su? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Suna ƙaryata ayoyin Allah, suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Ga su duk wata yarjejeniya da za a yi da su sai sun rusa ta. Taɓa yin yarjejeniya da Yahudi kuma ya tsaya a kanta ba. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fama da su tun daga shigowarsa Madina, aka fara yarjejeniyar zaman lafiya tare da su, amma ba wata yarjejeniya da suka kiyaye, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatattake su gaba ɗayan su.
Ƙabilun Yahudu da suke Madina, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, ya fatattake su. Ce fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq wa fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu haddan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Nabi sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala mithaqahum, saboda yadda suka riƙa warware alkawarin da aka yi da su. Naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk sanda suka fura wata fitar fitina, sai Allah ya kashe ta, kuma suna ya haɗa barna a bayan ƙasa, Allah kuma baya son maɓannata. Ga su da cin dukiyoyin mutane da ta'amuli da riba. Fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa aklihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum adhaban muhina. Ubangiji subhanahu wata'ala yake saboda zaluncin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, Allah ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu wasu abubuwan jin daɗi da aka halatta musu. Allah ya haramta musu wasu abubuwa da a da halal ne su ci, aka haramta musu saboda zanto uquba gare su. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da yadda suke hana mutane bin hanyar Allah sautari. Wa akhdhihim riba, da yadda suke ta'amuli da riba, suke karɓar riba. Yana daga cikin abin da ya ja musu tsana a ƙasashen Turai lokacin da suke zaune a ƙasar Turai, bayan fasadi da suke yaɗawa. Duk da kaga gidan karuwai, to su suka kawo shi. Duk da kaga gidan caca, su suka kawo shi. Gidan shaye-shaye, su suke kawo shi. Wanda ya karanta tarihin Yahudawa da yadda suka yi a ƙasashen duniya aka riƙa fatattaka su, zai ga cikin irin waɗannan abubuwa da suka riƙa, irin waɗannan abubuwa suka riƙa yaɗawa. Sannan ga shegiyar ta'amuli da riba, suka mai da kowa ya zama bawansu saboda riba. Ka duba yanzu yadda bankuna na duniya suka talauta ƙasashen duniya. Ƙasa mai arziki, mai wadata, amma a sa ƙasar ta riƙa karɓar bashi, ƙarshe ya zanto arzikin ƙasar kawai yana tafiya, yana wato zurara ne a cikin asusunsu. Gashi kuna samu, amma kuma su suke karɓewa. Zabin da yake faruwa kenan a ƙasashe duka masu tasowa. Sun ci bashi, bashin da yake kunshe da riba da Allah ya cire masa albarka, sannan kuma ya ƙi biyuwa. Ba uwar kuɗin ba ce mai wahalar biya, a'a, ruwan shine mai wahalar biya, shine zai ta hayayyafa, kuma kullum ƙara kauri yake yi, ƙara yawa yake, ba ka iya biyan sa. Sai gaba ɗaya an tatike ka, an mai da kai talaka fitik, ya zanto ba abin da za a tatsa a jikinka, sai a yi taro, sai a ce an yafe maka. Sai ka zo kana godiya an yafe maka basussukanka, wanda bashin tuni ka biya shi, ka biya ninkin ba ninkinsa, amma haka za a yi ta yayatawa cewa ka kasa biyan bashi kuma an yafe maka, an maka alfarma. Akwai wulaƙancin da ya kai wannan? Shi yasa tun a zamanin Annabi Musa alaihi salam Allah yake ta musu uquba iri-iri. Ka duba sanda Allah subhanahu wataala ya ce su kakkashe kansu, saboda Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji subhanahu wataala cikin kwanaki 40 da Allah ya zai gana da shi. Kafin ya je ya dawo, wai har sun riƙi ɗan maraƙi sun kama bautarsa, sun yi watsi da nasihar da Annabi Haruna ya riƙa yi musu, har Annabi Haruna ya ji tsoron kada ya matsa musu da nasiha ma su kashe shi, saboda sun saba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi karɓar tubansu ya ce su kashe kansu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Saboda haka aka ce su kashe kansu. Wannan uquba ce da Allah subhanahu wataala ya yi musu saboda zaluncin su da rashin kyautawarsu. Saboda rashin kyautawarsu ne Allah ya sauka ya haɗa su da wulakanci da kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah ya haɗa su da ƙasƙanci da kuma wato talauci. Ya zama da duk inda suke, kowa menene Allah ya haɗa a hannunsu ya ba su na dukiya, talaucin suke gani a idansu. Wannan wadatar duk ba sa ganinta. Wanda yake talaka fitik ya fi su samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Gani suke a koyaushe za su iya rasawa. Allah subhanahu wata'ala ya mai da su birai, ya mai da su aladu saboda lalacewarsu. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Ce kun san waɗanda suka ƙetare iyakanmu game da lamarin Asabar da Allah ya ce su huta a ciki, kar su fita aiki, amma suka kawo wasu dabaru yadda za su yi su ɗin amma a fakaice. Allah ya fushi da su, ya mai da su birai, ya mai da wasu alhanzir, wato aladu. Allah ce qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Allah ce shin bana ba ku labarin waɗanda suke da mafi mummunan sakamako ba? Man la'anahu Allah, sune waɗanda Allah ya la'anta, wa ghadiba alayhi, ya fushi da su, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya ya mai da wasu daga cikinsu aladu, birai da aladu, wa abada taghut, wasu daga cikin suka bauta wa gumaka a lokacin asrul qudat. Haka suka dinga bauta wa gumaka irin wanda suka ga mutanen Kana'anawa suna yi, suka ɗauko su kawo su gidajen suna bautar su. Yace ulaika sharrun makanan, waɗannan su ne ke da mafi munin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, suka fi kowa kaucewa hanyar Allah. Hakanan a zamanin Annabi Musa alaihi salam Allah ya sa musu tih, suka riƙa ɗirkaniya a bayan ƙasa. Bayan Annabi Musa alaihi salam Allah ya umarce shi ya gaya musu su shiga Baitul Maqdis. Da Allah subhanahu wataala ya wajabta musu shiga, amma suka ƙi shiga. Suka ce inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Akwai mutane ƙarfafa a ciki, ba za mu iya shiga ba, su ne Kana'anawa, mu ba za mu shiga ba. Idan sun yarda sun fito sun bar mana garin za mu shiga. Aka samu wasu mutum biyu daga cikinsu suka riƙa yi musu wa'azi. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Suka riƙa musu nasiha, ku shiga, tunda Allah ne ya ce ku shiga za ku yi galaba, duk ƙarfinsu za ku yi galaba a kansu, ba Allah ne ya ce ku shiga ba, ku shiga. Amma suka dage suka ce ba su shiga ba, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Har abada ba za mu shiga ba, haka suka ga Annabi Musa. Ka je kai da ubangijin naka ku yi yaƙin, mu muna nan a zaune, in kun gama ku zo ku gaya mana sai mu shigo. A lokacin Annabi Musa ya addu'a, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Annabi Musa ya kira su mutane fasikai, ya ce Allah banda ni da ɗan uwana ba ni da wani, ka shiga tsakanina da waɗannan fasikan mutanen. Su ne waɗanda ya kuɓutar da su daga Fir'auna da azabarsa, amma ƙarshe haka ya riƙa kiransu fasikai. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Allah tabbatar da maganar cewa fasikai ne. Yace to ya haramta musu shiga wannan ƙasar ta Baitul Maqdis shekara 40 za su yi ta ɗirkaniya suna fagamniya a bayan a cikin Sahara ta Sina. Haka kuwa suka yi har Annabi Musa Allah ya karɓi ransa, har Annabi Haruna Allah ya karɓi ransa, Annabi Musa Allah ya karɓi ransa. Duk ba su samu sun shiga ba sai a zamanin Annabi Yusha. Bayan wannan jil ɗin, wannan generation ɗin gaba ɗaya sun mutu, an samu wasu waɗanda suka ɗan fi su dama-dama, shine suka shiga.
Su ma bayan sun shiga an samu nasara, Allah subhanahu wataala ya ce udkhulul baba sujjada wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Aka ce su shiga a sunkuye suna masu kaskantar da kai ga Allah don nuna godiya ga ni'imar Allah. Bayan gashi Allah ya musu ni'ima, lokacin da Annabi ya yi fathu Makka shiga ya kansa a sunkuye, haka ya shiga abin nan, domin ni'ima ce Ubangiji ya masa. Amma fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza, suka riƙa hinta kuma suka ki shiga a sunkuye din. Wasu malamai suka ce suka riƙa jan duwawu a ƙasa, wai ba dai za su yadda Allah ya ce ai ba. Ka duba ni'imar da ya musu. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh ta'addana rabbuka la yab'athanna 'alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumu su'al adhab. Allah ya yi shela cewa har alƙiyama ta tashi zai riƙa aiko musu da waɗanda su dinga ɗanɗana musu azaba. Ka duba yaran nan na Falasɗin, Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu nasara. Tun suna bin su da dutse suna jifan su, yanzu ka duba ka ga yadda suke a cikin kwanakin nan zaman majalisa gagara ya a Tel Aviv. Jiniya ta fara kuwa cewa ga farokin nan ya fara sauka a Tel Aviv. Haka suka tashi duk suka gudu. Zaman Netanyahu ya kewa. Suna cikin tsoro da fargaba. Duk wannan lugudan da suke yi na wuta na banza ne, tunda ba mayaƙan kuke kashewa ba. Mutanen da a ka'idar yaƙi ba a kashe, a ka'idar yaƙi ta da da ta yanzu ba a kashe mutumin da ba yaƙi yake ba, bai riƙe makami ba, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe marasa lafiya. Amma sai su yi awanni suna bombing ɗin cikin Gaza, sai daga ba su ce sun kashe ɗan sunkuru guda ɗaya ko su ce sun kashe biyu. To duk waɗancan gawaki da ake ta yi ba, yanzu ana maganar sama da mutum 3,200 kun kashe su. Daga 7 ga wata zuwa yanzu 18, kwana 11. To suwa kuka kashe? In yan sunkuru ne, ai sun ƙare. Nawa suke? To ko ba komai wannan kansa ya tirsa hancinsa a cikin ƙasa. Sun ga wulaƙancin da ba sa tunaninsa. A cikin adabiyyat nasu na literature nasu, cewa ake yi gurin wato sojojinsu sune sojojin da ba a galaba a kansu. To ga sunan yara da duwatsu suka fara. An sa su a keji, babban keji, an rufe su. Shekara da shekaru suna cikin keji, wasu sama da shekara 17 suna cikin keji wannan yankin Gaza. Amma kuma gashi nan sun tashi hankalinsu, Amerika ta shigo da manya-manyan makamanta. Yanzu haka Joe Biden yana Tel Aviv. Yanzu haka yana can. Sun kasa bacci. So mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma muna jin a ranmu cewa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale waɗannan mutane haka nan. Yadda ya musu a baya haka zai musu yanzu ma. Duk yadda suka so su samu taimako da gudunmawa ba za su yi nasara ba. Wannan bi hablin minan nasi din ba zai ba su nasara ba. Yanzu an shiga majalisar abin nan Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, wai za a fitar da ƙuduri na a tsagarta wuta. Ƙasashe 15, ƙasashe biyar masu kujeran naƙi, Amerika da Birtaniya da Faransa da Rasha da China. Sai sauran ƙasashe 10, su kuma sauran waɗanda duk shekara 2 ake canzawa. Za a ɗauko wata ƙasa a saka cikin 10 nan. 10 nan duk na banza ne. Kai ko 14 ne suka yarda da abu, in ɗaya daga cikin biyar ɗin ta ce ba ta yarda ba, za a yi ba. Ka duba wannan zalunci. Kuma a ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗinke a nan, za a ɗinke. To yanzu an shiga da ƙuduri, dama an san duk aikin banza ne, ba wani amfani da zai yi. Kawai dai hayaniya ce, A yi Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa baki. An shiga da ƙuduri na a dakatar da tsagaita wuta, Isra'ila ta daina kisan kiyashi da take a Gaza. Da Amerika da Ingila da France da wace ƙasa ce, wajen su huɗu cikin manyan ƙasashen da suke sun ce ba abin nan ba. An samu kuma cikin 'yan rakiya su ma an samu wasu ƙasashe su ma sun ce ba za a tsayar ba. Su ma sun ce ba za a tsayar ba. An samu wasu ƙasashe sun ce su ba ruwansu, akwai 'yan ba ruwanmu, su ba su ɗaga hannu ba su ce sun yarda ba, su sun ce ba ruwansu. A ciki har da ƙasar musulmi. Aka samu ƙasa huɗu wanda su kuma suka ce sun yarda a yi ƙudurin. To amma ina zai yiwu? Ko ɗaya ce cikin huɗun nan suka ce ba su yarda, shi kenan, ba wai ba zai ba. Ko ba yau aka fara kai ƙuduri wannan gurin ba, wannan majalisar ba, ba taɓa fitowa da wani resolution ba. To amma mun san abin yana hannun Allah, ba a hannun su yake ba. Addu'o'in mutane da suke ba su tafi a banza ba, insha Allah. Ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗora su akan abokan gaban su, Allah ya karya wannan ƙasa, Allah ya wulaƙanta ta, ya rugurguza ta. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.